Wannan makon shirin lafiyarmu zai duba batun illar shan barasa ga lafiyar ɗan adam. Wani likita a Najeriya ya yi bayani a game da ƙalubalen lafiyar da ke da alaƙa da shan barasa. Bugu da ƙari kuma, hukumomin lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sahalewa wani rigakafin masassarar biri ko kuma mpox a yunkurin daƙile yaduwar wata annobar cutar. Kaɗan kenan daga cikin rahotanninmu na wannan makon a cikin shirin lafiyarmu. Aisha Mu'azu ce take muku lale marhaban a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A duk faɗin duniya miliyoyin mutane suna shan barasa ko kuma giya. Yayin da wasu suke shan ta a wurin bukukuwa ko taro kawai. Wasu kuwa sun dogara da shan barasa ne a matsayin wani abun da take musu maganin matsanancin damuwa. Ko da yake masana sun yi gargaɗi cewa shan barasa da yawa akai-akai na iya zama barazana ga lafiyar mutane. Bisa bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, an danganta shan barasa da wasu nau'ukan matsalolin lafiya da suka hada da cututtukan hanta, wasu cututtukan zuciya da wasu nau'ukan cututtukan daji wato kansa. Ɗaya daga cikin mafi munin sakamakon cututtukan da shan barasa da yawa na tsawon lokaci yake haifarwa shine cutar hantar nan da aka fi sani da liver cirrhosis da Turanci. Shan barasa yana daɗa haddasa barazanar kamuwa da cutar zuciya da mutuwar ɓarin jiki wato stroke. A rahotonta na baya-bayan nan akan illolin shan barasa ga lafiyar ɗan adam, WHO ta ce alƙalaman mutanen da suke mutuwa a sanadiyar shan barasa a faɗin duniya sun ɗan ragu cikin 'yan shekarun da suka gabata. To sai dai kuma ta yi gargaɗi cewa har yanzu yadda ake shan barasa da yawa ya wuce kima. Ga wasu dalilan da hukumar ta bayar a cikin wannan rahoton.
Rahoto kan halin da ake ciki a duniya game da barasa da lafiya da kuma jinyar masu amfani da kayan maye ya ba da cikakken bayani game da shan barasa da illoli masu alaƙa da barasa da kuma manufofin tunkararsu tare da ƙara ƙarfin jinya ga masu shan barasa da amfani da kayan maye a faɗin duniya.
We can definitely say that there is no
Tabbas za mu iya cewa babu wani shan barasa da ba shi da haɗari, saboda akwai matsalolin kiwon lafiya da dama da za su iya ƙara yin muni ko kuma su ta'azzara saboda shan barasar, tare da ƙara yawan dogaro da barasa da haɗari da ke tattare da ita da kuma yiwuwar haɓakar waɗannan cututtuka, lamarin da ke matuƙar wahala a iya hasashe.
Rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya ya nuna cewa kimanin mutane miliyan 400 ne ke fama da illolin barasa da kuma shan miyagun ƙwayoyi a duniya. Kuma barasa na haddasa mutuwar kusan mutum ɗaya a cikin mutane 20 a duniya a kowace shekara. Wannan yana faruwa ta hanyar tuƙi cikin maye da tashin hankali da cin zarafi da kuma cututtuka. Shan barasa yana sa mutane su zama masu saurin kamuwa da cututtuka kamar su tarin fuka da HIV da kuma ciwon huhu ko pneumonia. A faɗin duniya, aƙalla kashi 23 cikin ɗari na matasa masu shekaru 15 zuwa 19 ana ɗaukar su a matsayin sabbin masu shaye-shaye. Kimanin mutane miliyan 400 ne ke rayuwa tare da barasa da matsalar shan muggan ƙwayoyi a duniya. Daga cikin wannan adadin, mutane miliyan 209 su ne ba su iya rayuwa ba tare da barasa ba.
According to the International Classification of Diseases of the World Health Organization, the concept of alcohol use disorder includes alcohol dependence and harmful pattern of alcohol use.
Dangane da wata ƙungiyar rarraba cututtuka ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, ta ce batun matsalar shan barasa ya haɗa da dogaro da barasar da kuma illolin amfani da ita.
The alcohol dependence is a disorder, a condition, which has very specific diagnostic features and very specific requirements for making such diagnosis.
Dogaro da barasa cuta ce, wani yanayi ne da ke da takamaiman fasali na bincike da takamaiman buƙatu don gudanar da irin wannan bincike.
Dr. Abu Yazid Bashir masanin kiwon lafiya ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Kuma ya mana ƙarin haske akan tasirin shan barasa ga lafiyar mutum da yadda ake maganinta.
To ai giya ɗin dama toxic menene yake? Kaman guba ce wanda take shiga jikin ɗan adam. To a hankali a hankali Zai zo ya samu ciwuka wanda suka zaɓi suka abin nan na jikin mutum ɗin, kaman su ciwon hanta, su ciwon zuciya, su ciwon ƙwaƙwalwa da sauransu. Idan dai yana sha har ya kai wani lokaci, saboda haka giyan ta riga ta shiga jikin shi, sai ta damaging waɗannan abin nan, kuma waɗansu abubuwa ne za su taso daga baya. To matsalolin dai na farko, shi ɗan giya ɗin sai ya amince cewa yana da matsalan. Na biyu, kaman daga family nashi, iyalin shi, ko wajen matan shi ko wajen 'yan uwan shi ko menene, kuma a shirye suke su taimaka mishi ya fita daga cikin irin wannan hali. To sannan na uku, ya zama a shirye yake sami magani da zai taimaka mishi wajen wannan matsala da yake ciki.
Waɗanne hanyoyi ne za a iya cewa suka fi ƙarfi kuma waɗanda za su fi tasiri wajen ganin cewar wanda ya kamu da jarabar shan giya ya warke ko kuma a ce ya daina?
To hanyoyin dai shine, na farko a samu a je asibiti, domin ba abu ba ne da za a iya maganin shi a gida. Saboda haka su likitoci za su duba su ga cewa ya kamata a yi mishi kaza, a yi mishi kaza. Yana buƙatar magani. A wajen da aka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba, akwai fanni daban-daban, psychotherapist, sociologist, ga sunan dai da yawa. Saboda haka nan mutum zai je ya ga irin waɗannan masu fannin ilimi daban-daban waɗanda cumulatively, idan ka bi ayyukansu, za su taimaka ƙwarai wajen ganin cewa shi mutum da yake da irin wannan matsala ya rabu da matsalan ko kuma abin ya yi ƙasa ƙwarai da gaske.
Shin waɗanne irin abubuwa ne ko dalilai ne suke sawa ake samun mashaya giya a Afirka da Najeriya, musamman a cikin al'umma?
To waɗansu irin culture su ne,
al'ada,
al'adansu ne su sha giya ɗin. Waɗansu irin yanayin abokan da mutum yake tafiya tare da su ne. Waɗansu a'a, saboda sun ga wasu a can ne suna yi, su ma bari su yi. To waɗannan abubuwan ne yakan sa mutane su shiga cikin harka ɗin.
Waɗanne irin shawarwari za ka ba wa mutanen da suka kamu da jarabar shan giya da kuma iyalansu ma da suke ƙoƙarin ganin cewar sun fito da su daga wannan matsala?
To ai na farko shine na iyali ɗin da 'yan uwa, iyali na wajen mata misali da 'yan uwan shi, kai wannan ɗan uwan namu ya shiga wani hali, ya kamata mu taimaka mishi. To saboda haka nan a yi ƙoƙari a tafi da shi asibiti, a sadu da likitoci, likitoci kuma su duba su yi abin da ya kamata, sannan kuma a tura shi kamar da na faɗa a irin ƙungiyoyi, ko na tsofaffin mashaya ne ko kuma a'a ƙungiyoyi ne suke taimakawa wanda suka shiga irin wannan hali domin su taimaka da irin nasu.
Shin kuna ganin shan barasa ya zama matsala a al'ummar da kuke? Tambayar da muka yi wasu mazauna Jos a arewacin Najeriya kenan.
Mata yanzu kowa shaye-shaye yake yi, da ƙanana da manya da matan aure.
Duk sun zama da shi kamar addiction, abu ne da in ba su yi ba ma ba za su ji daɗi ba. Wani sai ya ga kamar in bai je ya sha abu ba, ba zai iya rayuwa ba, ko kuma wani maybe in ya shiga wani hali irin depression, sai ya ga kamar idan ya je ya yi shaye-shaye, idan ta je ta yi shaye-shaye ta sha wani abu da zai bugar da ita, shine za ta samu kwanciyar hankali, which is very very bad.
Most especially ma wanda yake tukin mota. In ma ba za ka iya daina sha ba, ka bari sai ka tashi aiki sannan ka sha. Amma in ka sha kana tukin moto, zai iya bugar da kai ka losing control, kuma rayukan fasinjan ka na hannun Allah na hannunka.
Bai kamata ka ringa shaye-shaye ba, saboda kana tafiya ne da al'umma da yawa, ko ba haka ba, komai yakan iya faruwa a dalilin wannan.
Matasanmu sun lalace, suna shan illa. Ba za ka ga mutum mahaukaci na iska ba, amma mahaukaci na san barasa da sauransu.
Matasa da yawa sun koma shan giya yasin, sun koma shan giya 500, 400, kuma tafi illa. Tafi illa akan ƙwaya tsakanin da Allah giya.
A kamanni zaka ga jikinsa ya nuna, jikinsa ma da ciwuka haka da tabanni a jikinsa saboda suna faɗuwa, kuma za ka ga gaba ɗaya dai yanayin halittarsa ma ta canza saboda yanda ya riga abin ya bi mishi jiki.
Akasari yawanci kamfanin da suke sayar da wani abu suna hani, suka rubuta illanta a jiki. Amma mu kai da ɗan adam bai hankali da tunani da komai, sai ka je ka sai abin da aka ce iya illata rayuwar ɗan adam, lafiyar ɗan adam.
Tunda abu ne wanda a lokaci ɗaya za ka iya zama ka sha, kamar mutum zai iya shan kwalba biyar ko shida ko fiye da haka ma. To idan ka haɗa jimlan kuɗin shi a yanayin yanzu yanda komai yake da tsada, to za ka samu kuɗin da yawa. To ka ga ta nan ko ya affecting ɗin rayuwanka.
Saboda daga lafiyan mutum ma kawai za ka gane cewa eh, akwai damuwa, ko ba haka ba, daga yanayin alakansa da mutane in yana sha, ko ba haka ba, za ka ga illan, akwai illan a jikin mutum sosai.
Yana kawo ma cututtuka da yawa a jikin mutum, ko most especially heart attack.
Na san mutane da yawa ma har ga Allah wanda damuwan hanta haka ya kama su. Ina da wani anguwa na wanda damuwan hanta ya kama shi, kuma har ma ya zo ya mutu ta dalilin wannan hantan, ciwon hantan shan giyan da yake yi.
Ma yana blocking womb ɗinsu ma sosai gaskiya. In suka zo like ba su samun aihuwa, in aka je aka duba za a ce due to abin da suke sha ne yayi yawa, so yayi blocking womb ɗinsu, kaga which is babban problem ne.
Eh, shawara gaskiya da dan bayar shine a guje ta, maganin gaskiya, tunda ko addinanmu duka biyu ma, Christianity da Islam, sun mana hani game da shan ba ma barasa kaɗai ba, ta'ammali da miyagun ƙwayoyika gaba ɗaya.
Su masu amfani da ita su bari, don zai kawo musu illa, cututtuka da sauransu. Mu muna rokan su su bar can wannan barasa, don barasa ba abin mai kyau ba ne. Ina kiran gwamnati gaskiya ta sa ido akan san barasa da sauransu.
Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sahalewa wani rigakafin cutar ƙyandar biri ko kuma mpox a yunkurinsu na daƙile yaduwar annobar cutar ta mpox, tare kuma da taimakawa wajen magance wani nau'in cutar mai munin gaske da ke yaɗuwa a ƙasar. Hukumar da ta sahalewa sabon rigakafin ta fitar da sanarwar gaggawa akan amfani da allurar rigakafin cututtukan guda biyu na Beva.co da kuma Jynneos da LC16, wanda kamfanin sarrafa magunguna na KM Biologics ya sarrafa. Ana samun dukkanin magungunan guda biyu a Turai da Amurka tun bayan barkewar annobar cutar a 2022. Tun farkon wannan shekarar mutane 20,000 ne suka kamu da cutar a ƙasar Congo, sannan sama da mutum 1,000 suka mutu a sanadiyar cutar ƙyandar biri, galibi ƙananan yara a bisa alƙaluman gwamnati. WHO ta ce masana kimiyya sun yi gargaɗin cewa wani sabon nau'in cutar yana yaɗuwa a yankin Kivu da ke kudancin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Rahotanninmu na wannan makon kenan. Domin ci gaba da samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya kuma, sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu haɗu a wani sabon shirin, amma kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.